Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku, kuke kama mu, kuke bibiyan mu, kuke kallon mu ta wannan kafa mai albarka, muna fatan Allah mana jagora, ya fahimtar da mu addininsa, ya taimake mu mu gudanar da rayuwarmu gaba ɗayanta akan abubuwan da yake so ya kuma yarda da su. Lallai in ba a manta ba, muna yin jerin darussa ne kan hukunce-hukuncen azumi da abubuwan da suke lalata shi, abubuwan da suke ɓata azumi. A karatunmu na baya mun yi bayanin cewa azumi na watan Ramadan, wata sukutum kwana 29 ko 30, wajibi ne da dalilan Alkur'ani da sunna da ijma'i. Kuma mun yi bayanin cewa azumin watan Ramadan na tabbata ne da shigan watan Ramadan, thubutu dukhuli shahri Ramadan. Shi kuma mukan samu tabbacin watan ya shiga ɗayan abubuwa guda biyu. Ran 29 mu je duben wata, in Allah ya sa muka gan shi 29 ga watan Sha'ban, watan 8, mu fita bayan gari a duba wata, in Allah ya sa aka gan shi shikenan yinin da ke bayan wannan magrib din zai zama yini ne na 1 ga wata, sai a tashi da azuminsa. Za a yi ta azumi kuma sai an yi 29, sai a sake fita ranar 29 din da daddare lokacin magrib a duba jinjirin watan Shawwal, wadda in har aka gan shi shi kuma idi ya tabbata. Idan muka fita binciken wata, muka bincika muka bincika ba mu gani ba, to sai mu ƙara kwana ɗaya ga watan 8 ɗin nan Sha'ban, wato mu cika ƙirgen watan ya zama kwana 30. To bayan nan kuma dole yinin da ke bayan wannan cikon da muka yi a tashi da azumi. Wato ko ta hanyar ganin jinjirin watan ran 29 sai a tashi da azumin yinin da ke bayansa, ko kuma in an cika Sha'ban 30 sai ya zama yinin da ke bayan wannan dole a tashi da azumi. To menene azumin? Saboda shi musulmi duk lokacin da Allah ya umurce shi da wani umurni cikin Alkur'ani, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da wani umurni a cikin hadisi, abu na farko da ya kamata ka fara tambayan kanka, ma haqiqatu hadha al'amr? Da aka ce kutiba alaikumus siyam, ma haqiqatu siyam? Menene azumin da aka ce mu yi? Azumi shine ka kwanta a gidanka daga safe zuwa dare, ba za ka fita ko ina ba. Azumi shine ba za ka ci abinci ba, amma za ka sha ruwa, za ka sha juice. Wato an hana ka cin abubuwan ci ne, amma an maka izini ka sha abubuwan sha. Menene hakikanin azumi? Dole mu tambayi shari'a, menene azumi? An ce an wajabta mana yin azumi, to menene azumin? Idan muka gane hakikaninsa, to ta nan ne kawai za mu iya zartar da shi ko aiwatar da shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a yi shi, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya nemi a yi shi. Na farko dai ayoyi sun yi bayanin hakikanin azumi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayanin hakikanin azumi, sun ƙara bayani. Sa'an nan kuma mun samu daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sirarsa da kuma sunnarsa fi'liya cewa yayi azumi, kuma mun gano menene azumi daga ayoyi da hadisai da kuma sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu yi bayanin sa kamar haka. Kalman azumi, as-siyam ko as-sawm a harshen Larabci, na nufin al-imsak, kamewa. Kamewa, ka ce ana sa'imun anil kalam, na kame ba zan yi magana ba. A matsa a matsa a matsa kai magana, saboda ka dora kanka cewa ba kai magana ba, shikenan anta sa'im.
Kamewa shine azumi a harshen Larabci. Shi yasa Maryam ta ce inni nazartu lirrahmani sauman falam ukallima al-yawma insiya. Ta ce a wannan yini falan ukallima al-yawma insiya, falan ukallima al-yawma insiya, a yau ba zan yi magana da wani mutum ba, saboda ta yi bakancan za ta kame daga magana. To Allah subhanahu wata'ala sai umarce ta cewa idan mutanenta suka ce anna laki hadha, ta kika samu Annabi Isa, ke ba miji kike da shi ba, ya aka yi kika zo da wannan yaron? Kawai ta yi ishara zuwa gare shi. Da suka tambaye ta kuma cewa a ina ta samu Annabi Isa alaihi salam, mun san labarin da yi wato halittansa da yadda Allah ya halicce shi ba tare da mahaifi ba. Annabi Isa ba shi da mahaifi, mahaifiya kawai yake da shi. Don Allah ya nuna mana yana da iko akan komi. Mun sani majoratin mutane sukan zo ne ta hanyar mahaifi da mahaifiya. In an samu auratayya ko aka samu saduwa tsakanin bangarori guda biyu, jinsi biyu, jinsin namiji jinsin mace, shikenan sai a samu ɗa. To Allah sai ya so ya nuna mana ikonsa, kamar yadda ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba. Inna masali Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sa'an nan ya halicci matar Annabi Adam daga ƙashin haƙarƙarinsa. Sa'an nan kuma don ya nuna mana cikar ikonsa, to ga wata mata ita kuma ta haihu ba tare da ta kwanta da wani namiji ba, ba ta taɓa saduwa da wani namiji ba, wani namiji bai taɓa taɓa jikinta ba, sai gashi ta haihu. Don Allah ya nuna mana cikar ikonsa. Fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni zuwa gare shi lokacin da suka tambaye ta daga ina ta samu wannan. Ta nuna cewa me yasa ba za ta yi magana da baki ta amsa musu ba, ta nuna musu cewa inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, saboda na yi bakan cewa Allah mai rahama cewa yau zan kame daga magana, ba wani mutum da zan masa magana a yau. To dai as-sawmu fil lugha huwa al-imsak, mutlaq al-imsak, al-imsak anil kalam yusamma sawman, al-imsak anil akl wash-shurb yusamma sawman, al-imsak an ash-shahawat yusamma sawman. A taƙaice a larabcin an ce sawm ana nufin kamewa. To shin a shari'a ana nufin ka kame ka daina magana ne daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, shi ake nufi? A'a, ayoyi sun mana bayanin haƙiƙanin azumin nan. Ma haƙiƙatu siyam, ayoyi sun yi bayani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani. Allah subhanahu wata'ala a siyaƙin ayoyin da ya yi bayanin wajabcin azumi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, da kuma ayan da take bayan ta ayyaman ma'dudat, da ayan da take bayan ta shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai kuma wata aya ta shigo wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai ya ce uhilla lakum laylatas siyam. A wannan ayan Ubangiji ya mana bayanin hakikanin azumi, wadda daga ayar malamai suka fito da definition ko ta'arifi ko bayanin hakikanin azumi. Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uhilla lakum, kuma an halatta muku yaushe lailata siyam, a cikin daren da kuka yi azumin yininsa, an halatta muku ku je wa matanku, ku sadu da matanku, ku kwanta da matanku, ku yi maganganun da za su kai zuwa ga saduwa ɗin. A lokacin azumi ana so mutum ya kame daga wannan maganan, saboda a cikin yini kenan, tsoron kar yin waɗannan maganganun su kai shi zuwa ga aika-aika, laifi, saduwa da mace cikin yini. To amma da daddare an halatta muku arrafas ila nisaikum, maganganu da kuma aikin. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ku tufa ne a gare su, su ma tufa ne a gare ku. Matanku sukan suturce ku, Kuma kukan suturce su. Matanku sukan zama dalilin rintsa idonku, kuma kukan zama musu haka. Saboda mai mata, yadda nassoshi suka nuna, idan da zai fita sai ya ga wata, to ya yi sauri ya dawo gidansa, domin abin da ke jikin wacar shine a jikin matarsa. Kaga ta zama tufanka, ta suturce ka, ta kuma zama dalilin samun iffa a kanka, kai ma kuma ka zama dalilin wato rintse mata ido, ba za ta ga wani namijin ba. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. A cikin dare ku sadu da su, wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na 'ya'ya. Cikin daren da aka yi azumi mutum zai iya kwanciya da matarsa. Aya ta ci gaba da cewa wakulu washrabu, kuma a cikin daren azumi ku ci ku sha, an halatta ci da sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Halal ne ku ci, halal ne ku sha, har sai farin zare ya bayyana muku daga baƙin zare na alfijir. Wato hasken safiya ya fara bayyana ta ɓangaren alƙibla, wato ta ɓangaren da rana take bullowa daga cikin baƙin duhun dare. Idan wani hasken ya fara bayyana, to shi kenan alfijir ya keto. Daga nan kuma haramun ne ku ci ku sha ko ku biya buƙata da iyalanku daga wani lokacin har magriba, har faduwar rana. Shi yasa ya ce thumma atimmu siyama ila layl, to sai ku kame, sai ku cike kamewanku ga barin ci da sha da biyan buƙata ya kai har dare, tun daga ketowar alfijir har dare. To sai nassoshi da hadisai suka nuna cewa layl din abin da ake nufi da shi shine farkon dare, lokacin da rana take faɗuwa dare kuma yake shigowa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Don haka abin da ake nufi thumma atimmu siyama ila al-layl shine ila awwal al-layl, ila awwali waqtin yadkhulu fihi al-layl huwa ghurub ash-shams. Idan rana ta faɗi sai ya zama mutum lokacin karyawa daga azumin sa yayi kenan. Kuma ko da bai sa wani abu ya karya azumin ba, bai ci dibino ko ya sha ruwa ko kuma ya ci wani abinci ba, a sani matuƙar rana ta faɗi to azuminsa ya ƙare, ya karye, ya yanke. Lokacin ya, the time is over, lokacin ya ƙare. Don haka an gama azumin wannan yinin. To daga wannan ayar malamai suka fitar da haƙiƙanin azumi. Suka ce azumi ana nufin al-imsaku anil akli wa shurbi wa sa'iril mufattirati ma'an niyyati min tulu'il fajr as-sadiqi ila ghurubi shams. Wato in mutum ya fahimci ayan nan da kyau, to daga nan zai fitar da azumin da Allah ya yi umarnin bayi su aikata shi. Shine bawa ya kame gabarin ci da sha da kuma sauran duk abubuwan da suke lalata wa mutum azumi ko su karya masa shi, kamar ɓangaren sha'awa, ya kame gabarin kusantan matarsa tare da niyya. Dole ya zama da niyya. Wani zai iya tun asuba ɗin har dare bai ci ba kuma bai niyya ba. La'alla ko ya ga jikinsa ya yi nauyi, ya yi kitse da yawa, yana so ya ɗan rage cin abinci don jikinsa ya dawo, nauyinsa ya yi yawa, don jikinsa wato ya dawo madaidaici haka, ya samu cikakkiyar lafiya. Kawai sai ya ɗora a kansa lokaci-lokaci zai rinka ƙin cin abinci na awoyi 12 awoyi. To in ta kama misali daga asuba ne har magrib ko isha ya ɗora wa kansa, wannan mutum in bai yi niyan cewa ya yi azumi da haka ba, ba zai samu lada ba. In kuma ya yi niyan kame wanda ya gabarin ci da sha da biyan buƙata da komi daga wancan lokacin zuwa wancan lokacin, daga ketowar alfijir zuwa faduwan rana, ya yi shi ne a matsayin azumin nafila, azumin Litinin, azumin Alamis, sai Allah ba shi lada. Kenan ma'an niyya. Hadisi ya bayyana cewa man lam yubayyit siyama bil layl fala siyama lah. Azumi watan Ramadan za mu yi bayani akan wannan. Dole Da duk azumi na wajibi mutum ya yi niyyarsa tun da daddare. Shi na nafila ko da tsakiyar rana ne mutum zai iya abin ɗinsa. Ma'an niyya, yaushe ake kamewan? To min tulu'il fajri sadiq, daga lokacin da alfijir ya keto. Daga wannan lokacin sai mutum ya daina cin abinci. Tun farkon dare zai iya cin abincinsa tun daga magriba, isha, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1, 2, 3, har dai lokacin da alfijir zai keto. To daga nan dole ya kame, ya daina ci, ya daina sha, ya daina wasu abubuwa da suke da alaka da biyan buƙata har yaushe? Har ila ghurubi shams, shine al-layl din, lokacin da rana take faɗuwa. Wannan shine hakikanin azumi kamar yadda malaman musulunci suka yi bayaninsa kuma suka fito da shi daga waccar ayan da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da ke cewa man lam yubayyit siyama bil laili fala siyama lah. Daga nan za mu fahimci kenan azumi yana da rukunai guda biyu. Daga wannan bayani na hakikanin azumi za mu iya cewa azumi yana da rukunai guda biyu masu muhimmanci. Na farko, kamewa ga barin abin da ke lalata azumi, ci, sha, biyan buƙata da sauransu. Mutum ya kame ya zama bai yi amfani da su ba a wannan lokacin da aka ambata, wato ketowar alfijir har zuwa faduwar rana. Shi ne rukuni na farko, dole a samu wannan. Na biyu, niyya. Dole sai da niyya. Idan mutum ya kame ba tare da ya yi niyya ba, to kawai ya yi aikin kawai, ya hana wa kansa jin daɗi da walwala da ci da sha. Kenan dole a samu cewa kame wannan da ya yi ne da nufin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya umarce shi da ya yi hakan. Sunan abin kuma da ya aikata azumi, to ya yi ne don ya samu ladan Allah kan bin wannan umarnin da ya yi maganan man sama ramadana imanan wa ihtisaban, imanan wa ihtisaban. Niyyar kuma bi an yaqsida as-sa'imu bi hadha al-imsak an al-mufattirat ibadatallahi azza wa jalla. Yayi hakan da nufin bauta, ba wai da nufin kiwon lafiya da rage nauyi da sauransu ba. Saboda da niyya ne dama aiki na ibada ke bambanta da aikin da ba na ibada ba. Haka kuma da niyya ne aikin bautan sashin sa ke bambanta da sashi. In ni na yi niyyan azumin Ramadana, wancan kuma a wani yinin ba na Ramadana ba ya yi niyyan azumin nafila, ko kuma wadda azumin Ramadana bai waje ba a kansa ba, yaro ɗan shekara 8 bai balaga ba, yaron da bai balaga ba, ana cikin Ramadana sai aka zo Alhamis ko Litinin, sai ya ce shi kuma a wannan yinin zai azumin Litinin ko Alhamis. Dama ba wajibi ba ne a kansa ya Ramadan, yana da dama. Me ya bambance niyya na da nasa? Me ya bambance ibada ta da tasa? Abin da ya bambance niyya. Shi azumi yake, ni azumi nake, amma ni azumi me nake yi? Ni na sa cewa azumin Ramadana da Allah ya wajabta min kwana 29 ko kwana 30 din shi nake a waɗannan kwanaki. Shi kuma wancan a kwanakin da ya yi azumin sa na nafila ya yi niyyan cewa azumin nafila ne, ko kuma azumin kafara ne, ko kuma azumin bakance ne. Kaga dai niyya ita take bambance abin da ke bauta wa Allah da abin da ba bauta ba. Sa'an nan kuma niyyar ita take bambance bautan sashi ya bambanta da sashi. Azumin nafila, azumin kafara. Don haka wannan shine rukuni na biyu. Dalili kuma akan niyya da wajabcinta, innamal a'malu bin niyyat. Wannan hadisin ya shiga kowane babi na bauta. Zai shiga babin sallah, zai shiga ko ya shiga babin tsarki da ke kafin sallah, ya shiga babin wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, ya shiga taimama, ya shiga babin zakka, ya shiga babin hajji, ya shiga azumi. Babu dai wani aiki idan kana so Allah ya karɓa, babu aikin da Allah zai karɓa face an yi shi don Allah ɗin, an yi niyya, an yi ikhlasi ciki, sa'an nan kuma an nufi wannan bautar da wannan aiki ɗin. Wato an nufi yin azumi misali da kamewa da aka yi gabarin ci da sha da biyan buƙata. Nufinka da kamewan shine me?
Bauta wa Allah da yi masa azumi. Bauta wa Allah ta hanyar yin azumi. Innamal a'mal, ya ce al'amal, dukkan ayyuka. Dole sai da niyya in kana so su zama maqbula. Innamal a'malu sahihatun, innamal a'malu maqbulatun, innamal a'malu mu'tabaratun shar'an bin niyyat, sihatan wa adaman. Aikin zai zama ya inganta gwargwadon niyyar in ingantacciya ce. Aikin zai zama bai inganta ba in niyyar ta zama ba niyyar kirki ba ce. Haka kuma aikin zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah gwargwadon nufan Allah da aka yi da shi. Haka kuma zai zama Allah ba ruwansa da wannan aiki in ba don Allah aka yi shi ba. Tuka ce waɗannan su ne rukunai guda biyu na azumi, wadda kuma za a iya fito da su daga bayanin haƙiƙanin azumi ɗin. Wato sun fito fili. Dangane da niyya, ɗan ƙarin bayani a kansa, inda na Ramadan ne, mutum sai ya niyyan cewa zai yi wannan rukunin ne daga cikin rukunin musulunci, wato rukunin azumi, tunda hadisi ya gabata cewa an gina musulunci akan rukunai guda biyar: shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, tsayar da sallah, ba da zakka, azumin Ramadana, hajjul bait. Azumin Ramadan, sai mutum ya sa a ransa cewa zai yi wato waɗannan azumi na kwana 30 ko na 29. Sa'an nan kuma niyya ɗin nan, kamar yadda na ambata, in dai na azumin watan Ramadan ne ko na dukkan azumi da ke wajibi, to dole sai an yi shi da me? Da daddare. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malam yubayyiti siyama bil laili fala siyama lahu. Duk mutumin da bai kwana da niyyar yin azumi tun da daddare ba, to ba shi da wannan azumi ɗin, ba shi da wannan azumi. Malamai suka ce abin da ake nufi da ka kwana da niyya a taƙaice, kafin dai alfijir ne ke to, ko da da dakika ɗaya ne, ko da da minti ɗaya ne, in ya zama kayi niyya. Saboda musamman ranar farko mutane wasu sukan jira su ji labarin ganin wata, wani kuma la'alla idon sai rinjaye shi. To matuƙar dai ya yi bacci, mu kuma mun tashe shi kafin wato alfijir ya keto, muka ce tashi kai sahur, ya tashi ya yi niyya, ko da kawai ruwa ɗan kurɓa, ya zama ya yi niyya kafin ketowar alfijir, sai ya zama bayyata siyama billai. Amma mutum ya kwanta ya ce in an ga wata da safe aka gaya min na tashi da azumi, in ba a gani ba shikenan, sai a ce a'a, ba a azumin da irin wannan. Dole ka samu labarin an ga wata kafin me? Ketowar alfijir, sai ya zama kayi niyya kafin azumin ka ya inganta. Sai dai in misali an bincika watan, aka dudduba, aka dudduba, ba wanda ya gashi, shikenan sai har da safe sai labari ya zo, wani ya ce ai ya gan shi. In har ya tabbatan ya gan shi, aka bi aka tabbatar eh tabbas ya gan shi din, mutum ne da ya cika sharuɗan da muka ambata, shikenan sai a ce to mutane su kame, su kame, kada su ci abinci, saboda ana cikin Ramadan, mutum ba zai ci gaba da cin azumi a abinan ba. To kaga wannan yanayi ne ya hukunta shi mai ba da labarin, labarinsa bai iso mana ba sai da safe. To amma matuƙar an ga watan tun da daddare kuma an shelanta tun da daddare, to dole ne ka tsaya ka samu labarin ganin watan kafin ketowar alfijir in kana so ya zama kana da wannan azumi. Saboda duk wanda bai kwana da niyan azumi da daddare ba, to wannan mutumin ba shi da azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin hadisin da Imam Tirmizi ya ruwaito shi da Imam Nasa'i da Ibn Majah, kuma maluma suka ce hadisi ne ingantacce kaban Imam Al-Albani cikin Sahihu At-Tirmizi, hadisi mai lamba 583, hadisi 583. Kenan duk mutumin da ya yi niyan azumi da rana ba da daddare ba, sai kuma ya ƙi ya ci abinci, wato ya kame ya zama bai cin ba kenan da rana ɗin, to a sani wannan azumin bai yi ba. Sai ga azumin nafila. Shi azumin nafila ya halatta a yi shi da niyyan da aka yi ta da me? Da rana. Matukar dai mutum bai ci komi ba da safe Kawai sai ya ga zai yi azumin nafila, shikenan yana da wannan dama. Saboda hadisin Aisha, Allah yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya shigo mata sai yake cewa, shin a wajen ku akwai wani abinci da safe? Akwai dan abin da za a yi kalace ko wani abin da za a ci? Sai take cewa babu, ba komi a wajenmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni idan sa'im. Hadisin Muslim 1154. Ya ce to shikenan na ɗau azumi. To amma na wajibi na Ramadan ko na kafara ko dai duk azumi na wajibi, to shi ba zai gamsar ba ya zama an yi niyya da rana, dole a yi niyya da daddare, kamar yadda wancan hadisin ya ce man lam yubayyiti siyama bil layl fala siyama lahu. Saboda kurewar lokaci jama'a za mu takaita a nan. Ko da yake wata matsala da ya kamata a yi ishara zuwa gare ta shine niyyar Ramadan tun daga farko in kai niyya ɗaya zai iya gamsarwa, kamar yadda inda za ka rinka jaddadawa kullum ka sake niyyar na yau, gobe ka yi na gobe, jibi ka yi na jibi, yayi. Amma inda tun farko ka yi niyyan cewa za ka azumci wannan watan gaba ɗaya, wannan niyyar ya wadatar, tare da cewa inda za a samu uzuri na rashin lafiya ko uzuri na tafiya sai ya yanke maka azumi, in ka dawo za ka ci gaba a sauran kwanaki na gaba ɗin, to nan dole sai ka sake niyya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.